To madalla mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna maka fatan alkhairi kuma da fatan ana ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Radio Najeriya Pride FM Gusau a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da wato jami'an kamfanin ba da wutar lantarki na sashen Kaduna da aka fi sani da suna KEDCO, wanda mun sun saba shigowa a cikin wannan tasha domin gabatar da bayanai akan abin da ya shafi wato harkokin wannan kamfani na ba da wutar lantarki na ƙasa reshen jihar Kaduna, wanda ya shafi jihohin Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi da Katsina ko? Na'am, ba da Katsina ba, afwan, a Kaduna, Sokoto, Kebbi da Zamfara, wanda ƙarƙashin jagorancin Mustapha Gagu, wanda shine area manager na Zamfara Central, da kuma Abdulwahab Suleiman, area manager na Zamfara North, sai kuma Muhammad Abba Muhammad, corporate communication officer, wato jami'in hulɗa da jama'a dai za mu cewa, ko jami'in yaɗa labarai na wannan kamfani na ba da wutar lantarki a KEDCO reshen jihar Zamfara. Muna muku barka da shigowa a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka ji dai, jami'an ba da wutar lantarki ne na kamfanin KEDCO a cikin wannan shiri na musamman a wannan tasha ta Radio Najeriya Pride FM Gusau. Za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi harkokin ita wato wutar lantarki wanda kamfanin su ke gudanarwa a wannan jiha. Amma kafin mu fara tambayoyi, za mu haɗa ku da shi Muhammad Abba, jami'in hulɗa da jama'a, domin ya ɗan yi mana wani ƙarin haske a kai.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna muku fatan alkhairi a cikin wannan shiri mai albarka wanda kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric ta ɗauka nauyi.
Na'am.
Malam Garba, Malam Aminu Gusau, Kaduna Electric ne ba KEDCO ba, idan ka ce KEDCO Kano kenan.
Na'am, Kaduna Electric.
Kaduna Electric. Yawa shine ya fi mafi sauƙi ka faɗa akan haka.
Na'am.
Mutane za su ji yanayi an ce akwai Central da North. Kamar yadda muka ba da sanarwa lokaci ba, kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric ta raba Gusau gida uku. Na farko an yi Talata a Mafara.
Ta raba Zamfara dai.
Zamfara kai.
Na'am.
Zamfara gida uku. An yi Talatan Mafara. Talatan Mafara aka zo aka yi Gusau. Daga baya, ganin mahimmancin raba ofis ɗin, sai aka zo aka ƙara raba Gusau biyu, sai aka mai da Zamfara North, Central da West. Yanzu muna tare da shugabanni ne guda biyu, da na Central da na West. Dalili da North kai. Hikiman yin haka ba wai wani abu bane illa a jawo kwastomomi kusa da mu, mu fahimci menene matsalolinsu domin mu magance abin da ke damunsu. Shine dalilin yin haka, don mu jawo kwastomominmu kusa da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan baka ka ɗaura inda aka tsaya, ka gabatar da kowannensu ya gabatar da kansa kai tsaye.
To ba matsala, insha Allah. Mai saurare, muna fatar ka ji babban makasudin wato gudanar da wannan shiri, kamar yadda ya faɗa cewa saboda muhimmancin kai mai wato ma'abuci hulɗa da su, suka ga ya dace su kasa kamfanin biyu a wancan lokacin. Yanzu kuma an raba wato ɓangare uku. Akwai Zamfara ta kudu da Zamfara ta tsakiya, Zamfara ta arewa da Zamfara ta yamma, domin samun kusanci na kai mai ta'ammali da wuta don gabatar da ƙorafe-ƙorafenka da kuma buƙatunka. Wanda kamar yadda na gabatar tun a farko, a tare da ni akwai Mustapha Gago, area manager na Zamfara Central, wato Zamfara ta tsakiya. Barka da shigowa a wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Sai kuma shi Abdul Wahab Suleiman, shi ma area manager ne na Zamfara North, wato Zamfara ta arewa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na'am. Kamar yadda shi ya gabatar, mun sani cewa Kaduna Electric Company ne na wato a ba da wutar lantarki wanda ke nan jihar Zamfara, kuma ku ne manyan jami'ai ko shugabannin da kuke tu'ammali da al'umma wajen ganin cewa an gamsar da su Ta wannan ɓangare na wutar lantarki. Sai dai a kowace irin mu'amala akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da buƙatoci da sauran bayanan da su masu, wato kwastomomi masu ta'ammali ko masu sayan ita, tunda harka ce, haja ce, suke buƙata. Za mu so mu ji wato matsalar rashin biyan kuɗin wutar lantarki, ana fama da ita kamar yadda muka fahimta. Malam Mustapha Gago, area manager na Zamfara Central, zan fara da kai. Menene matsalar rashin biyan kuɗin wutar lantarki? Ya kuke fama da irin wannan matsala?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sha zuwa wannan kafa ta yada labarai tun a shekarun baya zan ce, don sama da shekara 3, 4 muna shigowa nan kuma muna yin bayanai daki-daki.
Na'am.
Amma bayanai ne wanda suke sai ana tusawa. Idan mutane ba su manta ba, mun sha bayanin yadda ita kanta masana'antar wuta take a ƙasa baki ɗaya. Wato, tana da murahwa ne guda uku. Murahwan nan guda uku kuma suna da rassa. Idan muka ɗauki murhu na farko, shine murhun da yake ɗauke da alhakin murza wutar lantarki. Muka ɗauki murhu na biyu, generation company kenan.
shine ake ce ma Na'am.
In muka ɗauki murhu na biyu, shine kamar wanda yake dako. Ka yi abu a Lagos kuma kana son ka kawo shi Transmission company.
Shine Illela. Transmitting kenan. Na'am.
Sai murhu na uku wanda shine murhu na ƙarshe, wanda kuma nan mu muka tsinci kanmu. Wanda idan an yo dakonta an kawo, shi zai ɗauka ya rarrabawa ta gurin kwastoma, kuma in wata ya ƙare ya anso kuɗi.
Na'am.
To idan ka kula da waɗannan abubuwan murahu da na gaya maka, dukkaninsu wannan murhun na ƙarshe shi yake ɗauke da sauran murahun guda biyu.
Na'am.
Ma'ana, da wanda ya yi murza wutar, da wanda ya yi dakonta, to duka abubuwan da suka shafe su na yin wannan wutar, ma'ana na kashe kuɗi, cost of generation, cost of transmission, Sun dogara kacokan a kanmu.
wato Na'am. Na'am.
To mu kuma wajen wa muka dogara? Wajen kwastomomin nan. So kaga tambayar ka, wato illar rashin biyan kuɗin wuta a gurin kwastomomi yana shafar duk sector ɗin ne gaba ɗaya entirely. Saboda akwai cost ɗin da ake, wato akwai kuɗi duk kilowatt hour na wuta, akwai cost ɗin da ake generating ɗin shi, ma'ana akwai kuɗin da ake samar da shi. Kamar yadda ka san cewa akwai kuɗin da ake samar da litar fetur guda ɗaya. Sannan akwai kuɗin da ake dakon shi daga inda aka samar da shi, kamar yadda ake dakon litar man fetur a kawo ta Gusau, a kai ta Sokoto, a kai ta Illela.
Na'am.
To kaga kenan idan ka duba duka, da wanda ya murza ɗin, da wanda ya dakon, da wanda yake ba da gas na a murza wutar, duka nauyinsu yana kan mu, mu kuma gaba ɗaya da mu da su nauyinmu yana kan kwastoma. So idan kwastoma bai biya kuɗin wuta ba, abin ya taɓa duka masu ruwa da tsaki a ciki.
Na'am.
Wannan shine takaitaccen bayanin da zan maka illar rashin biyan kuɗin wuta.
Na'am, kafin mu je ga tambaya ta gaba ga shi Abdulwahab, shin kana ganin me ke haifar da rashin biyan kuɗin wuta? Baka ganin cewa watakila rashin samun isasshiyar wuta ne ko menene?
A'a, kamar yanzu idan ka ɗauki entirely Zamfara State, magana cewa rashin samun isasshiyar wuta gaskiya tsohuwar magana ce.
Na'am. To.
Because ko lokacin da aka zo da wannan tsarin, wato hukuma da take kula da gudanarwa ta harkar wutar lantarki ta ƙasa, NERC, NERC kenan.
NERC kenan.
Lokacin da ta zo da wani abu da ake ce ma service reflective tariff and service based tariff, sai muka yi ƙoƙari muka ga cewa jihar Zamfara at least ba mu da inda zai samu wuta ƙasa da awa 8.
Na'am.
At normal kenan idan akwai wuta level. Kuma wannan alƙawarin da muka ɗauka, sai da muka yi defending ɗin shi.
Wato kuka kare kanku
Muka kare cewa Zamfarawa za su iya. Domin idan ka je wasu guraren akwai inda awa 4 aka iya makin, kuma awa 4n ake badawa. Sai muka ga mu a nan gurin cewa awa 4n nan ba za ta yi daidai da mutanenmu ba. Muka cije kuma muka yi defending, aka ce to gashi nan ku je ku gwada ku gani. Saboda haka maganar rashin ba da wuta a Zamfara tsohon labari ne. Idan ka ga ba a samu wuta ba kamar yadda ya kamata, to abu ne wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya.
Wanda muna da system collapse, muna da low generation kuma. Idan an samu ƙarancin wutar wajen murzata, dole mu ma yanda ta zo haka za mu ba da ita. Amma ma dama akwai room, magana cewa wai ba a ba da wuta a Zamfara, na tabbatar da masu sauraron mu za su shaida cewa ya sha'anin yanayin ba da wutar lantarki a Zamfara ya canza ainihin.
Na'am. Kafin a ba da wutan nan awa 4 kamar yadda kun ka tsayar ma Zamfarawa, kun ce kun tabbatar da za su iya. Sai gashi yanzu kuna korafin cewa ba a biyan kuɗin wuta.
To ai kamar ni yanzu da nake ɗan jiha misali, kuma muka yi ƙoƙari abin ya tabbata haka. Ai ka gani yanzu ne kamar mu ake watsa ma ƙasa a ido. Abin da yake faruwa, mutane ba sa son biyan wuta saboda sana'ar mu ce kaɗai ta wuta. Duk masu sana'a a jihar nan gaba ɗaya ba mai haƙurin mu. Duk wani mai sana'a na auna na gani, shin mai fetur ne ko mai shinkafa ne ko mai manja ne ko masu motar haya ne, ba wanda yake da haƙuri, saboda mu ne muke ɗaukar kaya mu ba da bashi, sai ƙarshen wata mu je mu bi ka, wanda bai kamata ma sai mun ɗauki lada da mutane muna bi gida-gida ba, muna ɓata lokaci, muna ɓata resources. Kamata yayin da muka yi ma mutane karamci, su ma su mana karamci ba tare da sai mun ɗauki lada da fulaya muna bi gida-gida ba wai a ba mu kuɗin wuta. Wani ya sha wutan nan kuma ya san amfanin wutan nan. Ka kaddara idan ba mu ba da wutan nan ba, caji kawai average house kana iya samun waya guda biyar ko shidda. Idan za a kai ta caji waje, nawa ake kai ta? Naira 30, naira 40, naira 20 at minimum. Mutane za su kaucewa zazzaɓin cizon sauro, saboda idan akwai wuta, insha Allahu sauro ba zai yi tasiri ba. Kai kuma ba za ka je kemis ko asibiti ka kashe kuɗi ba. Duk mutane sun mance da wannan. Mutane za su ɗauki wutar nan su yi girki da ita, yayin da gas, 1 kg na gas yake naira 800 da wani abu.
To Allah ya kyauta. A Malam Mustapha Gago, area manager na Zamfara ta Tsakiya, muna godiya. Bari mu dawo gare ka, Abdulwahab Suleiman, area manager na Zamfara ta Arewa. Ka ji duk bayanonan da shi Malam Mustapha ya yi. Akwai haɗarura da suke tattare da ɓarnata wato injinuna ko na'urorin da ke ba da wannan wuta, wanda a ɓangaren kuke cimma vandalism.
Haka.
Wace irin illa ce wannan vandalism ɗin yake haifarwa ga samun ma al'umma wuta domin amfaninsu?
To, a'udhu billahi minas samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaga dai maganar vandalism ɗin nan, wallahi magana ce da ta zama ruwan dare, musamman wallahi a wannan jiha mai albarka, jihar Zamfara. Abu ne da ya yi kamari har ya kai ga a yanzu mafi akasarin lokuta idan aka samu wannan abin ya auku, ko ka kai ƙara wajen 'yan sanda baya tasiri. Al'umma abin da yake shafa, mu ma kuma yana shafan mu, saboda me? Ka wayi gari transformer an taɓa ta, an sace cable ɗinta, an yanke wayoyinta, hakan kare ake yi jikin transformer. Amma ɓarayin nan in sun tashi sun zo, faffashe kankaren suke yi su samu sai accessin wayoyin nan su ɗebe su su gudu da shi. Wallahi ba ƙaramin illa yake mana ba, da mu a matsayin a kamfani da kuma al'umma a matsayinta na mai amfani da kayan da kamfani ke sayarwa.
Akwai matsala guda biyu tattare da wannan wanda mutane, musamman mazauna anguwa waɗanda suke da ita wannan transformer har aka kai ga irin waɗannan sace-sacen, suke korafi a kai. Na farko dai, ita harkar wutar lantarki babu wanda zai iya taɓa waɗannan ababen da ake cirewa, kamar yadda suke cewa sai masani wannan harka. Sannan kuma akwai a yare-yaren NEPA da ake ɗauka wanda ake ce ma NEPA 2, a mafi yawa za ka ga su ne suke tu'ammali da waɗannan transformer. Me za ka ce akan wannan?
To, magana ta domin Allah dai, idan muka duba a yau, a daɗewa ta a cikin industry yau kusan shekara 10, ni har yanzu ba a taɓa kamo ɓarawo an ce ma'aikacin NEPA ba ne. Ba a taɓa kamo NEPA 2 an ce shi yayi aka kama ya satan nan ba. Ka zan je shi ɓarawo ba ruwansa, in dai Ya riga ya fahimci abin da yake so ya sata, to kawai hanyar da zai sata zai biɗa. Ba maganar wai a sai yana da ilimin abin. Ta in takaita ma, ko da safen nan sai da aka kama report nan gefen gidan gwamnati, an je za a saci kebul, har ma an fara yankewa da safen nan.
To idan kuna korafin ana ɓannata kayayyakin, kuma idan muka duba za mu ce ita wutar lantarki, kamar yadda shi Malam Mustapha ya magana, sana'a ce kuke sayarwa kuma ma bashi, kenan kayan ku ne. To amma me ke sa idan aka samu matsala, akwai matsala da take faruwa wadda ba sata aka yi ba, kaddarowa ne, sai transformer ta lalace gaba ɗaya ko wani abu, sai kuma ku tsayo akan sai mutane sun sai wannan abu?
To mafi akasarin lokuta a irin wannan, mukan zauna mu auna, mu yi bincike, mu ga mai ya haddasa wannan matsala. Idan abu ne wanda al'umma suka yi, su suka janyo wa kansu, to lallai ile da su za su gyara kayansu. Amma in abu ne da kaddara ce ta faɗo, to mu muke gyara. Don ko shekarun jiya na tashi guda ɗaya. Na tashe ta saboda na san kaddara ce ta faɗo. Amma in dai har al'umma ce ta je ta kai kanta, ta shiga cikin transformer, suka banna wa transformer fuse, ta samu matsala, ai kaga ba abu ne da za a dawo kanmu a ce mu mu gyara ba. Su suka yi wa kansu wannan laifin.
Na'am. To, Malam Mustapha, na ga kana son ka ƙara akan abin da shi Abdulwahab ya faɗa.
Zan ƙara akan abin da Ai hakika duk abubuwan da ya faɗa kusan haka suke. Duk wanda ya daɗe, duk tsawon daɗewar ma industry ɗin nan, ba mu taɓa ganin inda aka ce gashi a issue na vandalization an kama ko daga wani ba mu ce wai mutanen mu ba ma cewa a'a, in aka ce mutanen ku ne suke yi.
Tunda sai abin da ya bayyana.
Ba ma cewa a'a. Amma har yanzu abubuwan da suke bayyana, ba inda ta bayyana cewa ma'aikacin mu har ila haja yanzu da nake magana da kai, ban sani ba zuwa anjima.
Shin wai ma abun tambaya, an taɓa kamawa an ka bayyana muku da shi?
Muna da case. Ai ina ganin a early this year, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ayuba Elkana, ya yi a wani press conference da ya yi, Labarai.
Taron manema labarai.
A cikin masu laifi da aka bayyana a wannan press conference din, akwai waɗanda suke wannan sana'a ta sata kebul ɗin wuta, waɗanda kuma Wanda aka bayyana da su duniya ta gansu.
Wanda an ka bayyana.
Sannan muna da cases. Na zauna a nan a matsayin technical manager, kamar ni tsohon zama ne a nan, na yi technical manager, ina covering jiha gaba ɗaya, duk waɗannan area offices din. Muna da cases inda aka mutu ma, muna da cases inda aka kama, yayin da mutane suke cewa mu ne suke accusing ɗinmu, da an kama kuma sai ka ga a'a, mutane ne dai daga cikin community ɗin nan. Wasu ma 'ya'yansu ne, wasu 'yan uwansu ne, suna nan bayyane. Muna da record. Idan kana so a matsayinka na ɗan jarida ka zo mu baka record na waɗanda aka kama, har waɗanda kuma suka mutu wajen yin aikin, duk za mu iya baka wannan record ɗin. Sannan magana ta biyu da kai ta magana cewa idan an samu matsala a transformer ko vandalization ko wani abu, mu ya kamata. Ai abin ma da ya kamata mu yi, yanda mutane suke mana, idan da za mu ɗauki yanda doka ta ce, to za mu samu matsala da mutane. Kamata ya duk wanda yake shiga network ɗinmu yake mana karambani, kamar yanda mutane suka rena network ɗinmu, duk wanda suka gani cikin unguwa akwai, banda mu ofisoshinmu da muke da su na Kaduna Electric, cikin unguwa za ka ga su ma kamar suna da office, wanda idan customer yana da matsala, maimakon ya zo office ɗinmu, sai ya je ya kai matsalar shi wajen wannan 'yan unguwai, ya ba su 500.
Suna da Amma 'yan NEPA ne ai ake.
Mu wannan ba mu san su ba, kai ka san sunan da zaka ba su. Amma mu abin da za mu yi tamin ɗinsu idan muka kama su, wa'annan su ne masu illegal tampering of Kaduna Electric Installation.
Installation.
Na'am. Dama za mu zo ga wannan tambaya a matsala ta amfani da wuta ta haramtacciyar hanya.
Na'am.
Me za ka ce akan wannan?
Yanzu shi wancan point ɗin da kake accusing ɗinmu, shi nake son in kawo ka. Cewa abin da zai sa mutane suka ga sun abin nan. Idan yanzu kaga muna samun matsala.
Ba accusing ba ne.
Accusing.
Bayani ne saboda mutane su fahimta, saboda akwai korafe-korafen a ƙasa.
Fine.
Kuma na tabbatar da ko
Yanzu ka yarda da cewa muna cikin kasuwanci?
Na'am. Kasuwanci ne.
Ka yarda da cewa muna cikin kasuwanci?
Kwarai.
Ka yarda da cewa akwai matsala? Kai da kanka ka san mutane ba sa biyan kuɗin wutan nan.
Kai da kanka ka san wannan. To, abubuwa guda uku ne.
Ba sana'a ta bace ba.
Abubuwa ne guda uku ne nake son ka gane suke kawo mana matsala. Na farko, rashin biyan kuɗin wutan nan a gurin mutane yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba sa ba mu ƙarfin idan abu ya samu matsala nan take mu gyara. Kuma wasu matsalolin da muke samu waɗanda suke a duk duniya inda ake harkar wuta. Ni engineering professional ne. Duk duniya inda ake harkar wuta, ba inda aka ce ma idan ka sa transformer wai cikin kwana kaɗan a zo a sace. Ba a lissafin satar wani abu a ciki. Suna da reliability period. Kamata ya yi in ka sa wani cable din sai ka yi shekara 40 baka waiwaye shi ba. Amma rana ɗaya mutum ya zo ya ɗauke. Kuma abinda kamfani take ƙoƙarin yi shine abinda muka sani a budget ɗinmu na duk shekara, abinda za mu yi maintaining ɗin wa'annan abubuwan. Ba mu yi budget da abinda idan an zo an sace za mu ɗauka mu sa ba. Saboda haka in an sace yana ba mu tough time. Kayan da muke da su a store na maintenance ne. Abinda aka sa ya shekara 40, rana ɗaya mutum ɗaya ya zo ya ɗauke shi. Mu kuma babu shi cikin budget. To idan muka zo muna ƙoƙarin mu sourcing, mutane sun saba da wutan nan. Sai mutum ya zo ya ce a'a da Allah, ya zo ɗaya, ya zo biyu. To akwai window da za mu buɗe mai wanda idan ya ga dama, wanda ita kanta NERC din ta sahale mana wani window, wata ƙofa na idan mutane suna son su contributing, ko community ko individual ko gwamnati.
In sun matsu.
Ai yanzu gwamnati tana project ta yi ta bamu mu hooking. Kaga is part of contribution, ta yi contribute. To kafin ai wannan, yawwa, mu dai ba inda aka ce jami'in mu ya je ya kulla wata hulɗa su ba mu kuɗi, ba mu ce su ba mu kuɗi ba. Muna nan muna bin abin mu daki daki, inda suka yi haƙuri ai muna gyarawa.
Haka ne.
Wato in na fahimce ka dai, rashin haƙuri ne ke sa har ta kai ga
Yawwa, sai mutum ya ce zai ɗauki takalihu.
Nauyi.
To kuma in kai baka bashi ba kuma yana abin nan, kaga abin zai zama kamar ka zama wicked akan shi kenan. To sai ka buɗe mai wannan window din. Wannan window din ba kuɗi zai kawo ma ba. Zai je kasuwa ne, zaka ba su specification na abin nan da aka sace. In ya je kasuwa, kala abun, ya je ya sayo da kanshi, ko ba inda aka ce ya ba mu kuɗi ko ya huɗa.
kala abun yanda yake.
Idan ya je ya sayo, sai ya mana attaching da receipt don mu gane ina ya sayo shi, ko shi ma na satan ne. Ai akwai inda aka yi vandalization din, aka zo suka kawo kayan, wajen sayo kayan aka gano kayan.
Kayan su ne waɗanda aka sata.
Wajen sayo kayan aka gano kayan. To in suka ba mu receipt, sai mu zo mu ba su wani form da ake ce ma contribution stroke donation form, wanda yana ɗauke da ƙa'idoji na ba da gudunmawa. In sun duba ya musu, sa hannu, mu ansa, mai crediting a store, sannan kuma mu sake booking din shi out, mu je mu kai shi inda suke son mu gyara musu, mu gyara musu, mu ci gaba da kasuwanci.
To masha Allah. Kamar yanzu wannan matsaloli da ake samu na vandalization da kuma amfani da wuta ba bisa ka'ida ba, a mafi yawa yana faruwa ne a sanadiyar rashin kulawa. Kamar ita transformer misali. Shin wake da haƙƙin kulawa da waɗannan kayayyaki?
To haƙƙin kulawa da transformer, hakika kayanmu ne. Duk wani abu, duk wani electrical installation da ka gani an yi hooking din shi, ma dama ya fara bada wuta, to yana ƙarƙashin kulawar mu. Ma dama ya fara bada wuta, to yana ƙarƙashin kulawar mu. Amma at the same time, kulawa at what sense? Kai da kake kusa da abun nan kake amfani da shi. Ai ko jami'an tsaro da aka ce masu jami'an tsaro, zaka ji suna ta yayatawa cewa suna buƙatar mutane da su kula da movement na mutane, kuma idan suka ga wani abu wanda yake na zargi, su sauri su sanar da hukumar 'yan sanda ko hukumar wane ne. To the same thing a gurinmu. Kaga yanzu a Zamfara muna da transformer kusan 500 da wani abu a Zamfara State. Kana gaya min cewa zan ɗauki mai gadi 500 ne?
Eh, in ta kama ba.
To kai ina za ka yi ɗakin shi, shi mai gadin?
Nan kusa da transformer.
Ina za ka yi, ina hilin da za ka yi ɗakin shi?
To yanzu fa sai mu koma ga maganar ɗazu na maganar da al'umma na biyan kuɗin da i cancanta. To da duk ire-iren waɗannan abubuwan ba mu da matsala da su. Amma yau kaga an waye gari an ɗauki 10,000 an sa mutum a bill, sai ɗauki 4,000 ya kafe kuma ya ce shi Allah bari wannan kuɗin zai Wani haƙuri.
Kuma ku sai ku yi haƙuri don a zauna lahiya.
Wani haƙuri, ai sai kaga mutum ya koma bill ɗinsa yana hauhawa, ya kasa gane me yasa. Duk ire-iren rarar da ake samu ne tsakanin kuɗin da ya biya versus kuɗin da aka caje shi.
Na'am. To akwai issue ko in ce matsala ta karɓar receipt. Wasu sukan biya su ƙi karɓar receipt, ko kuma idan su jami'an ku sun zo a yankan wuta, wani zai ba da kuɗin Amma ya ƙi zuwa ya karɓi receipt ɗin. Ya wannan yake shafuwa al'amuran ku na gudanarwa a ɓangaren ba da wutar lantarki?
To, salamu alaikum. Wannan wata babban matsala ce da kuma muna yaƙi da ita sosai. Kusan idan ban manta ba, ko last month na samu irin wannan issue ɗin, kuma na yi hukunci mai tsanani a kai. Abin da yake faruwa, a ƙa'ida mu bai kamata sai mun je field mutum ya ɗauki kuɗi ya bamu.
Sai kun fita yankan wuta, eh.
A ƙa'ida bai kamata ba. Amma sai muka ga cewa okay, wannan abubuwan ya zama al'ada. Mai son ɗan tsuntsu shi yake bin shi da jiwa.
Haka ne.
Shi yasa sai har da POS sai muka yi creating wa'anda muka raba wa accessories ɗinmu, wato masu harkar kasuwanci na masu kai bill ko wani abu, sai muka raba musu wannan POS ɗin, saboda idan ka je field kana iya collection ɗinka a field, ka dawo ka abin nan.
Ko da ya ce ba kuɗi kasa dai ga ATM sai a sa.
ka so ka kiwon mutane. Yawa, sannan akwai wata al'ada ta mutanenmu. Al'adar mutanenmu shine wani in dai ba yanke mai wuta akai ba, to bai damu da ya duba ma ya bill ɗin shi ke tafiya ba, ya bill ɗin shi ke abin nan. To ta wannan muke kira da mutane cewa duk lokacin da zaka ba da kuɗin wuta, to ka tabbatar da cewa kai insisting sai an baka receipt. Idan ba a baka receipt ba, to kana da dama ka je office mafi kusa da kai ka sa ƙorafinka ko da baki ko a rubuce. Wannan abun ba matsala ba ne mu a gurinmu. In dai ma dama kana kuka aka ba da kuɗi ba a baka receipt ba, yau maza maza kawo mana ƙara, za ka ga yadda za a yi abun nan, abun ba mu da matsala.
To masha Allah, akwai magana ta kasuwanci ne kuke, kuma iya kuɗinka iya shagalinka. Ma'ana iya wutar da ka sha, iya kuɗin da za a rubuto ma. To akwai tsohon mitoci waɗanda ba waɗannan prepaid ɗin ba. Mafi yawa ba a ɗauka reading. Mutane suna ƙorafi akan ana rubuto musu kuɗi kawai ba tare da
To kamar yadda ne ma bayani cewa akwai abin da duk wani instrument wanda yake misali ma'auni kenan, kamar ita mita ita ce ma'aunin abin nan.
Ma'aunin wutar, eh.
Yawwa, kakkamance yanzu muna 21st century ne kenan muke yanzu ake cewa.
Eh, 21st century.
21st century muke.
Ƙarni na 21.
Karni na 21, inda digital abubuwa yanzu su ne ake magana, ko ku gidan rediyon nan naku yanzu digital ne.
Haka ne.
Wayannan mitocin da kake magana analog ne. Yayin da ni a transmission inda ake metering ɗina, ni ina gaya ma ne from the engineering angle, inda ake metering ɗina ni digital meter ce, wanda reliability ɗinta, accuracy ɗinta, waye waye ɗinta, all wayannan qualities ɗin na digital signal over analog signal duka sun tabbata a ni mitar da ake man mita.
Wanda suke ba ku wuta.
Sai ka ce in zo in yi aiki da mita wadda ta yi shekara 30, wata 40, ta zama obsolete, abinda ake ce ma obsolete, ta fara misbehaving, ba yanda za a yi ta aiki saboda ta wuce Ta wuce daidai at the same time.
Ta yi shi daidai.
To wa'annan mitocin shine aka kirkiro da National Mass Metering Program, sannan aka kirkiro da meter asset providers, saboda a fishing out wa'annan obsolete meters din, a yi replacing ɗinsu da mitocin zamani, wato prepaid meters ko kuma digital meters. Akwai read meters ɗin ma, amma digital, wanda shine abin da muke yi yanzu.
Su ma.
Ai ko maganar wannan rashin samun biyan kuɗin wuta da kake magana, ai yana ɗaya da abin da mutum yake magana ya biya mu abin da ya ga dama. Ai wannan abin ya fi amfanin mutane mu akan mu, saboda dalili na shine ita NERC, wadda ita ce take kula da gudanarwa a sha'anin wutar lantarki na ƙasa, ita ta yi mana wani shinge yayin da za mu caji mutumin da bai da bill. Sai mun zabge wani kaso mai yawa na energy wanda mu an riga an ba mu shi a matsayin bill, tunda mu a gurin da muke ɗaukar wutar akwai mita, mu a gurin mu an yi reading sai mun biya shi. Amma ita NERC ta mana wani shinge cewa ma daman mutum bai da mita, to kada ka caje shi sama da abu kaza, wanda zaka ga mutane suna shan biyu 200% zan ce kenan na abin da Ko so 300, 200, 400 na abin da muke cajin su.
Kaso 200. Wallahi. Gaskiya ne.
Kaga mu ne a asara. So mun fi kowa son mu mai metering, saboda yayin da muka yi metering, wannan shingen da ita na ta mana ya yayi kenan Ya mana tarnaki.
Wanda ya muku tarnaki.
Muna ji muna gani za mu zabbuge wani kaso mai tsoka na energy, ya zama asara a gurin mu ba a gurin mutane ba.
Ana samun naƙasu. To kai magana wani MAF amma me wannan yake nufi?
Wato akwai National Mass Metering Program, wanda intervention ne na gwamnatin tarayya na yadda za a yi closing Metering gap a ƙasa baki ɗaya.
Wato bambancin mita.
Rashin sa.
A kai
Rashin a kai ƙarshen shi. Sannan akwai kuma meter asset providers, wanda su kuma wasu ne 'yan kasuwa masu zaman kansu, gwamnati ta sahale musu, ta ba su lasisi na su sau wa'annan mitocin, a zo a yi masu abin da ake ce ma functional test, sannan a ba su dama su saida wa kwastoma ɗinmu. To wannan yana nuna ma cewa kwastoma zai iya samun mita ta hanya biyu ne. Ko dai ya sa kuɗin shi direct wajen waɗannan mutane 'yan kasuwa, ya sai mita a makala mai, ko kuma ya jira wannan tsarin na National Mass Metering Program, in ya kawo kan shi mai mita.
Ta hannunku zai zo shi Na'am.
Ta hannunmu zai zo wannan. Wannan kuma kyauta ne, za mu sa ma mita, in ma akwai wani deduction ba zai zama wani abu da zaka ji shi ba. Irin long time abun nan ɗin nan ne. So wayannan su ne tsari na biyu. Shi wannan National Mass Metering Program ɗin, idan ka ɗauki Zamfara entirely, waɗannan area offices ɗin guda uku da muke da su, West, North and Central, muna da kimanin customer a database ɗinmu 50,000. Amma waɗanda muke gani a cikin 50,000 ɗin nan, waɗanda muke gani a system ɗinmu yau da gobe suna biya, ba su fi 35,000 ba. In ma sun kai kenan.
Yanzu kenan a wancan tsohon mita tsari ba ni da dama in zo in ce ina son a mani da tunda kun faɗi matsalolin da ke
Ai tarik na riga na ga mun kai wannan ƙarshen. Wannan National Mass Metering Program ɗin, a cikin wannan customers ɗin da muke da su a Zamfara, customer ɗin da muke da su, metered customer, ba su wuce kashi 7.5 ba. Ba su wuce kashi
Yanzu idan na sai prepaid, ina kan tsohon tsari na tsohon mita, kuma akwai bashi. Idan na sai sabuwa, ya za a yi? Za ku zabge man bashi ne a tahi a ja layi ko
Akwai abin da muke Akwai hanyoyi na rage bashi. Akwai hanyoyi na rage bashi. Muna da wani unit guda wanda yake kula da negotiation na kaso nawa za a abin nan a cire maka biya bashi, wanda muke ce mai CCG, Customer Counseling Group. Suna da desk officers akan ko a kowane area office, wanda idan kudinka ya haura 100,000, akwai kaso wanda za mu yi negotiation. Idan yana ƙasa da 100,000, akwai kaso wanda za mu yi negotiation. Maganar ka taya za a yi wafin, akwai abu ai account ɗinka yana nan, account ɗinka.
Yana nan.
Za mu yi factoring ɗin account ɗinka ne into ita wannan mita da muka ɗora ma. Sai mu zo mu negotiate, kuma muna da damar mu negotiating da kai. Yanzu tunda mun sa ma mita mai kati, to ya kake son ka biya bashin nan?
Na wanda ake bi na tsoho.
wanda muka Ratiyo shi daga bill ɗinka tsoho. Za mu duba wani abu wanda yake reasonable, wanda ba zai dame ka ba, mu kuma ba zai mana illa ba. Sai ya kasance duk lokacin da za ka sai katin ka na wata, za mu ɗan cire wani abu kaɗan wanda ba za ka ji shi ba har mu warware, tunda kasuwanci ne.
Na'am. To idan muka dawo wurin sayan mita, ka magana su wa'ancan 'yan kasuwa da kuma tauranku. Idan ban manta ba, shekara ɗaya ko fiye da muka yi program da ku a nan, kun yi bayanin lalle za a samar da wa'annan mitocin, kuma idan suka samu za a rarraba su musamman ga kwastomomin da suke regular, suna yawan biyan kuɗin wuta. To ta yaya za a biya ita mitar?
Eh to, kamar yadda na gaya ma, ita wannan mita fa, lokacin da za mu sama ita baka ba mu ko sisi. Kuma har yanzu ba wani abu bayyane wanda ya nuna cewa ga yanda za a, shin mutane za su biya ma ko ba za su biya ba. In za su biya, wanda mun fi karkata cewa lallai mutane za su biya wannan mitar. Ni a nawa karkatar da ne, prediction dina. Amma in ma za su biya, to zai zama kamar za ka biya mita cikin shekara 10 ko 20 ko wani abu, wanda har yanzu dai mu ba mu ga wannan tsarin ba for now. To wannan shine zan ma magana akan ita wannan National Mass Metering Program.
To masha Allah. Malam Abdulwahab, bari in dawo gare ka. Duk dai bayanuna sun nuna kamfanin Kaduna Electric da kuma ma dai duk irinsa da ke ƙasar nan kamfani ne mai tausasa ma al'umma. Wanda ga yanda kuka nuna, ga yanda tsarin ku yake, misali a kasuwanci ne kuke kuma bashi kuke bayarwa, sai daga baya a zo a biya, wato ƙarshen wata. Kuma duk da haka ba a cika samun abun da kuka sayar ba kuɗin su dawo. Wani kira za ka yi ga su kwastomomi domin ganin cewa an samu daidaito tsakaninku da su wajen sai da wannan haja taku da kuma maido da kuɗin da kuka sayar musu da hajar?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wato abin da yake da akwai shine al'umma su dubi Allah. Kamar yadda ba za ka shiga gidan mai ka ce a baka lita 20 A ce ma ga kuɗin lita 20 ba.
Na'am.
Ka ba da a ce ma kuɗin lita 20 ɗin nan, misali, alal misali, a ce naira 4,000 ne. Ka zo a wayi gari, a wayi gari ka ɗauko, an gama baka lita 20, ka ɗauko naira 3,500 ka ba su.
Na'am.
To mu ma al'umma su duba su tabbatar cewa idan aka rubuta wa mutum 10,000 ko 15 ko 20 a jikin bil ɗinsa, ya yi ƙoƙari ya ba mu wannan kuɗin a dunkule, saboda sai ya ba mu ne a dunkule sannan muke samun sassauci ɗaya wajen biyan albashin ma'aikata da suke kai kawo akan wannan al'amari, biyu wajen settling mu ma outstanding kuɗaɗen da kamfanin ƙirƙirar wutar da kamfanin dakon wutar, sai an biya waɗannan kuɗaɗe sannan muke iya samun mu biya su.
Na'am.
Wannan shine.
To masha Allah, kafin mu je ga mai saurare, Malam Mustapha Gago, wani alƙawari za ka yi ma kwastomomi dangane da jajircewa wajen ganin an faranta masu rai wajen samar da isasshiyar wutar lantarki da kuma sauraron koke-kokensu da ƙorafe-ƙorafensu da biya musu bukatu?
To alhamdulillahi, kusan Kaduna Electric ba mu nan Zamfara ba, mu shi yasa muke cewa mu customer centric organization ne. Mu ba mu da wani asset wanda ya wuce customer. Saboda haka ba mu da wani mission wanda ya wuce mu daɗaɗa mu customer rai.
Na'am.
To ina ganin wannan mu a gurin mu abin da yake gaban mu kenan. Kuma ko sabon shugabanci da muka samu na managing director, babu abin da yake yaƙi da shi illa yanda za a daɗaɗa ma customer. Saboda haka mu akan daɗaɗa ma customer rai, za mu ce mu duk abin da muka yi ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba gaskiya.
To, masha Allah.
Ganin cewa mun daɗaɗa ma customer.
To mai saurare, kamar yadda aka ji a tsawon lokaci muna ci gaba da tattaunawa ne da wato hukuma, shugabannin kamfanin Kaduna Electric masu ba da wutar lantarki a wannan jiha ta Zamfara, Mustapha Gago, area manager na Zamfara ta tsakiya, da kuma Abdulwahab Suleiman, area manager na Zamfara ta arewa, sai kuma jami'an hulɗa da jama'a Muhammad Abba Muhammad. Kun dai ji tun a farko irin yadda suka yi bayani akan irin matsalolin da ake samu da kuma tsare-tsaren da suka tsara don ganin sun faranta ma kwastoma rai, da irin matsalolin da ake wato amfani da wuta ba bisa ka'ida ba, da satar da ake yi na kayayyakin wuta, da kuma a irin korafe-korafen da mutane suke yi na rashin ɗaukar ridin ga tsohuwar mita da dai sauran bayanai duka kun ji sun feɗe muna zare da abawa. Yanzu za mu ba ku layi domin ku bugu ku yi tambayoyi, amma a mutunta halshi, kada a ci mutuncin kowa, a tsaya inda muka tsaya. Muna tattaunawa ne da jami'an ba da wutar lantarki na ƙasa reshen jihar Kaduna, wato Kaduna Electric. 07087106828 da 07047000021 su ne lambobinmu da za a bugo kai tsaye a yi tambaya ko neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Aminu, barka da safiya.
Barka ka dai, da muke magana?
Masha Allah, kai tsaye suna na Isa Salisu Gusau daga Bege da Plaza.
Isa Salisu, me tambayar ka?
Malam Mustapha, barka.
Barka, suna jin ka. Na'am.
Masha Allah. To tambaya ta ta farko, duba da dai mutane suna iyayensu suna biyan wuta, kuma NEPA kowace ɓangaren NEPA suna iyayensu. Sha'anin NEPA tsakanin NEPA da mutanen gari dai abu ne in an bi ta barawo a bisa maji sau. Kowa yana da nashi aka to tambaya ta anan shine, me yake sa wai sai ka ga wani lokaci irin wutar Talatan Mafara za ka isko suna da wuta, amma irin nan Gusau sai ka ga babu wuta ka kwana ɗaya kwana biyu? A baya kuma za ka ga wuta babu hauki, idan an kawo wutan ma za ka ga tana da garanti, amma yanzu babu tabbas, ko wani lokaci sai ka ga an ɗauke wuta. Tambaya ta ta biyu kuma, sai ka ga lokaci yanzu, shekarun baya abun ya canza, irin yanzu irin ranar sahiyar sallah za ka ga an wuni babu wuta, irin rana muhimmiya irin safiyar sallah sai ka ga wuta ta ɗauke, ko kuma lokacin sahur na lokacin Ramadana sai ka ga ana yin shi cikin duhu, wuta ta ɗauke ba labari, ko ka ga wutan ma tun farkon dare akwai ta, sai lokacin da ake asalat masallatai sun ɗauka gaba ɗaya sai ka ga NEPA sun yi black out. Wannan shine tambaya ta, da fatan baki za su koma lafiya.
To masha Allah, insha Allah idan muka haɗa tambayoyi zaka ji amsar tambayar ka ga su wa'annan bakin namu. 07087106828, ɗaya daga cikin lambobin da ake samu muka tsaye kenan a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Aminu Garba Gusau, da kai da bakinka ina muku barka da asuba.
Barka.
Sunana Muktar.
Muktar.
Motorgate.
Na'am.
Yawwa, ni tambaya da ke so, na ji duk bayanan kuma duk na ji ƙoƙarin da suke yi, musamman ta hanyar tattara kuɗaɗe.
Na'am.
Suna ƙoƙari ƙwarai da dubaru kala-kala yadda za a samu kuɗaɗen shiga. So amma ni abun mamaki shi ne, ya za a ce kamfani kamar wannan ba su tanadi kayayyaki ba da za a same su a store ɗinsu a je, musamman kamar su transfomomi da kayan gyare-gyare waɗanda tana lalacewa, za su ɗauko su zo su gyara ma mutane, har sai mutane sun yi ta kai da kawo an ba su dama ta wani donation su siyo kayan da za su zo su gyara. Kaga abun kunya ne gaskiya, ban yi tsammanin da an shirya aiki ba. Don an shirya biyu ya kamata wayannan kayayyaki suna ƙasa. Tambaya ta ta biyu shine kamar maganar da ya ta NERC. Yawwa, sun ba su wani shinge na wayanda ba su da mita da abun da za a zabge musu. To kai mai amfani da wuta ai ba ka ma da ilimin sanin wannan. Shin an zabge maka koko ba a zabge maka wannan kuɗi ba? To ta yaya za a yi ka gane? Na gode fa.
To muna godiya Muktar Motorgate, insha Allah za ka ji amsar tambayoyinka idan muka haɗa. 07047000021. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Anas daga nan Samaru.
To Anas Samaru, me ya tambayar ka?
Wato ina tambaya ta akan na ji duk bayanan ku akan abin da ya shafi wuta. Amma mu muna da wani korafi a nan wanda mun saye shi a ko da yaushe a unit ɗinmu da a kusa, a office ɗinsu da a kusa gare mu.
Na'am.
Amma mun kasa magance wannan matsalar.
Wace matsala ce?
Matsalar ita ce, a transformer ta nan kusa da gidan su Baba Abu.
To.
Normally transformer unit biyu ne. Unit guda za ka ga lafiya lau yana da wuta.
Unit uku ne. Unit Ta kusa ga Son Yogurt yake cewa?
ta kusa da Son Yogurt ko?
Ita.
To.
Unit guda za ka ga yana da wuta. Unit guda kuma wanda a shi a ainihin nan wajen su Baba Abu wanda yaka shigowa ya wuce cikin lungu. Za ka ga wutar shi ba unit ɗin bai da kyau. To do gaskiya gwargwado mun san in mun je mun gaya musu wani bi sukan zo su gyara. Sannan complaint inda suke muna office ɗin da a kusa gare mu cewa suke yi lodi ya muna yawa. Wai hana ce lodi abun gan, misali akwai layi uku ga kowane unit. To mutane na hawan layi guda ko biyu wanda sai a taran mashi.
Na'am.
To an taran mashi da ƙarshe shi ke sa shi kuma sai unit ɗin da a can wajen transformer ya yi saurin lalacewa.
Sai ya zan duk babu wutar gaba ɗaya.
Sai ya zan duk babu wutar guda. Amma abin da mu abun magana a nan shine, wanda abbe da wutar, wanda shi abun ya shafa, kawai yadda yanzu sun ce mitocin da ake aiki da su tsofaffi ne, ba za a ɗauki reading da su ba.
Na'am.
Sometime wani na iya samun wannan matsala ya yi sati guda bai da wuta unit layin shi kawai. Kan in ya ce ya kira 'yan NEPA su zo su canza mai, ba abin da ake so ba ne. Domin in an canza mai shi ma wancan unit ɗin da adda wuta kaga lodi zai mai yawa. To amma an ka tashi kawo bill, bill ɗin da za a kawo da wanda ya sha wuta unit ɗin shi akwai wuta, da wanda babu, wanda ya sati guda babu wuta. Duk kuɗin da ake rubuto musu kuɗi guda ake rubuto musu. Ka fahimce ni?
Muna jin ka.
Ya kamata su yi dibo akan wannan, tunda da mitocin duk da ake aiki da shi, mitocin nan tsohi ne. To wajen rubuto kuɗin da za a biya na wuta kuma sun san da wagga matsalar. Su unit ɗin sun san da wagga matsalar. Kuma akan wanga har area manager mun taɓa zuwa mu.
To, insha Allah dai Anas Samaru kusan bayanin ka dai, mun ji tambayoyinka da korafinka, kuma in Allah ya so za a gabatar masu kuma za ka ji bayanin da za su yi a kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Sidi Mustapha mai neman na Roka Bokori.
Waye?
Sidi Mustapha mai neman na Roka Bokori.
To, Sidi Mustapha mai neman na Roka, me tambayar ka?
To, tambaya ta ga manyan jami'an NEPA shine. Sai an kawo gargara kamar ƙarshen wata haka, sai su ba da wuta kwana 4 zuwa 5. Sai dai ka ga an rufe bill an yi aka so. Duk watan da an ka shawo babu wuta, iyaka a ba da ita kwana 3 zuwa dai 5.
Ba hannun gwamnati ba, an sai ka ga ko a local government ta gyara, ko kuma a samu wani mutum mai haske ga gari a ce shi ne ɗauki nauyi, ko ma dai jama'a gaba ɗaya.
Wa ka cewa ya ɗauki nauyi? NEPA ka cewa ko ko dai mutane su suke? Ita NEPA ita ka cewa?
A matsayin tana a nan 'yan kasuwa. Shi ne tambaya ta.
To, insha Allah za su ansa maka tambayoyinka a cikin wannan shiri kafin mu rufe tabarmar shirin. 07087106828 da 07047000021 su ne lambobin da za a bugu a same mu kai tsaye a yi tambaya ko neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Abdullahi Aliyu Maji.
To, Abdullahi Aliyu Maji, me tambayar ka?
Ba ni kawai dai cewa ina dai muku fatan alkhairi wallahi. Gaskiya na ji bayanan babban bako wallahi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
To, amin.
A kasance ni tambaya ta dai ana ita ce, ina jin mutane suna yawan Muna haka yanki ne na karkara.
Abdullahi Aliyu Maji.
Amma yana jin mutane suna yawan korafin cewa wai ba a kawo wuta sai ana gab da amsar kuɗin, sai ana gab da amsar kuɗaɗen ita NEPA ɗin. Shin haka ne da Allah ina so a ƙara mun bayani.
Kai can ba ka da wuta. Salamu alaikum, Abdullahi, ba ku da wuta ne inda kake?
Wa alaikum assalam.
Ba ku da wuta ne inda kake?
Ba mu da wuta a inda nake.
Ok, kana dai jin wanga bayani ne ko?
A, ina jin bayani.
To, akwai wanda ya yi tambaya wanda ya gabace ka, Sidi Mustapha mai neman na roka, ya wannan tambaya, ka saurara, insha Allah za a bashi ansa.
Allah ya saka mai alkhairi.
Na'am, za mu ɗauki kira ɗaya sai mu koma ga amsa tambayoyi insha Allah. 07047000021. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ina magana da Ibrahim Muhammad Gusau.
Ibrahim Muhammad.
Gusau.
Eh, muna jin ka, me tambayar ka?
Ni gaskiya ba wanda zan ce illa dai ni ina musu fata alheri.
To, muna
Gaskiya suna ƙoƙari da duk abin da ya yawa dole a samu matsaloli.
Gaskiya ne.
Yawa.
To, masha Allah. To, masha Allah, Malam Ibrahim.
Fata alheri kuma suna ƙoƙari.
To, suna jin ka.
Muna godiya, muna godiya, Malam Ibrahim. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yadda muka yi alkawari, shine mutum na ƙarshe da za mu iya ɗaukar wayar shi. Za mu dawo ga tambayoyi. Akwai Isa Salisu, wanda shine mutum na farko da ya bugo ya kuma ya tambaya ce wai me ke sa wasu wurare sun fi wasu wurare wuta, kamar ya ba da misali da layin Mafara.
To, salamu alaikum. Idan na fuskanci magana shi tun farko, ya yi magana cewa wani lokaci za ka ga Mafara da wuta, nan kuma babu wuta.
Eh.
To, akwai abin da nake son ya gane a nan. Mafara dai mun fita wuta. Domin mu a bandin da na gaya ma a baya cewa Gusau kaɗai muke da inda aka ce mu ba awa 20.
Na'am.
Da awa 16, da awa 12, da awa 8.
Na'am.
Can kuma Mafara inda yake magana, highest hours da aka ce su ɗauka awa 8. Duk inda kaga an ɗauka, ka san ko nan Gumi take, nan Anka take, nan Bakura take, nan Maradun take, nan ita kanta Mafarar take, nan Maru take.
To, sai tambayar shi ta biyu ya ce ranar sallah, irin muhimman lokuta, ranar sallah, lokacin sahur da wayewa, me yasa ba a barin wuta a wayannan lokuta?
A'a, idan ka ga wannan lokacin baka samu wuta ba, ko dai yanayi ne bai ba da damar ka samu wuta ba, ko kuma wani ciwo daga layi ya sa wutar ta yi ɗaukewar gaggawa. Wayannan abubuwan guda biyu su suke sa ga an yi interruption.
Na'am. Sai Muktar Motoga ya ce mutane idan aka samu matsala ko ga transformer da sauransu sai ya zan ba ku tanadar musu, me yasa?
Wannan yana alaƙa da abin da na gaya ma cewa ita fa industry ɗin nan gaba ɗaya tamu ne, da ni da kai da shi wannan mai tambaya. Idan shi wannan mai tambaya bai yi nashi ɓangare ba, to ta yaya yake tunanin ni zan yi nawa ɓangaren cikin sauƙi?
Na'am.
Amma da zai yi nashi ɓangaren ya biya kuɗin wuta 100%, to zan samu kuɗin da zan biya wa'yancan mutanen da na gaya ma, in biya albashi, sannan in samu rara in sayo kayan gyara.
Na'am, tambaya ta biyu ya ce yaya kwastoma zai san wancan shinge da kuka ce NERC ta cire ma kwastoma mai irin wannan tsohuwar mita?
To shi wannan ai ita NERC ɗin ita ta tsaya mai.
Na'am.
Saboda duk lokacin da muka yi pre-billing, sai NERC ta yarda da mu je mu bill, sannan muke yin bill. Ba mu isa kawai yanzu mu zo mu shirya mu bill kawai mu bill mu ba da ba, sai mun tura mata An tantance, an duba, an ga kan ka'ida muka yi shi, sannan a ba mu damar mai printing ɗin shi. To ita NERC ɗin ta tsaya mai a nan.
Sai ana samu yana magana transformer wadda ya ma bayani ka gane inda take, cewa ana samun matsaloli, wasu sun fi wasu samun wuta a unit, amma kuma idan aka kawo bill, da wanda ya fi samun wutar da wanda bai samu, duka bill ɗin su.
Wato ita Samaru, duka korafin da yake magana guda biyu, duka shi na biyun da yake cewa wani lokaci an ɗauke kuma a zo a bashi bill, wannan yayi haƙuri. Ina bashi haƙuri, idan ya samu wannan matsalai ya sa mana a rubuce. Akwai abin da muke yi kuma muna nan muna developing, yawa, muna nan muna developing din wani software wanda zai recognizing din irin wayannan issues din. Sannan maganar da yake na matsalar wuta da suke samu, Samaru ice block making industry ce. Dukka 70% na gidajen da suke Samaru kankara suke yi. Wayannan na'urorin na yin kankara ba karamar wuta suke ja ba. Sannan transformer su tana bakin titi, gari kuma ya ninka yayi ciki. Akwai a engineering akwai abin da muke ce ma voltage drop. So wayannan voltage drop din da wannan nisan da wannan loading su ne suke ma wannan unit din yawa, wanda ya yi haƙuri lokacin da za mu yi metering ɗinsu gaba ɗaya, da kansu da kansu mutane za su zo su yi managing ɗin wutar da suke sha, kuma zai ga wa'annan ya duk zai ga
To masha Allah, sai da Mustapha mai neman na roka ya ce me yasa sai irin ƙarshen wata sai ku ba da wuta lahiya lau, daga nan da sun ga haka nan sun san za a zo yankan wuta.
Wannan duk wanda ka ga yana wannan magana a Zamfara, dama mai son ya samu wani excuse ne kawai, coincidence guda ɗaya ya hau kan shi ya ce shine hujja. Mu gaskiya ba haka muke yi ba. Na'am.
Ana dai dacewa ne da
ƙarshen wata. Sai kuma ya ɗauki, in aka samu guda ɗaya sai ya ɗauke shi. To in ma banda bai gane ba, ai mu wutar da muke baka, kuɗin da muke ansa a wannan watan ba na wannan watan ba ne. Wutar da kake sha a wannan watan yanzu ba yanzu za mu yi maka billing ɗinta ba, sai wani wata ya zo.
Na'am. Idan aka samu matsala ba ku gyarawa, in ji shi da Mustapha mai neman roka, sai dai ku azama al'umma wannan gyara irin sayan transformer da sauran wasu cable da sauransu. Me yasa haka?
To gaskiya abin da yake da akwai, idan ka duba kamar yadda aka yi bayani a baya, magana ce ta kuɗi.
Na'am.
Maganar nan ta kuɗi kuma da magana ce ta rashin haƙuri. Shi kwastoma bai biya mana buƙatar mu yadda ya kamata ba. Ta ina za mu iya cire kuɗi mu sayi kayan gyara? To shi ne ita kanta NERC ta sahale mana, ta ɗan ba mu ƙofa wanda in akwai attajiri zai iya donating wannan kaya da aka ce ya lalace. Mu ba za mu karɓi kuɗi daga hannunka ba, amma akwai dama da rara da ƙofa da aka bari da mutum zai iya donate ko al'umma za su iya donating wannan kaya domin a yi musu gyaran su. Shine.
To kwastomomin duka ba ɗaya ba ne.
Ai ina gaya ma a kashi 100 na kwastomomin mu, in ka cire MD, ka cire MD masu transformomi a cikin mahallinsu, ka cire masu amfani da
Irin muke nan na FM.
Ka cire masu amfani da mitoci a gidajensu, to duka ragowar kashi 90 duk ba su biyan kuɗinsu 100 bisa 100.
Sannan kuma in addition to abin da ya ce na magana cewa, menene ma kai magana?
Magana idan aka samu matsala ba ku gyarawa, sai dai ku azama al'umma.
Yawwa, gaskiya mu ba mu azama al'umma tax. Kuma ai muna cewa al'umma su zo idan suka samu matsala su zo, okay, ga abin da muke bin ku. Transformer tana baka kashi 15 duk wata na abin da ka caje ta. Sai ka zo ka ce okay, to mun yadda abu ya lalace, za mu gyara. Sai ku ci cikin wata 6 ga bashin da kuka tara, ku zo ku rage mana kaso kaza na wannan bashin. Sai mu so, sai mu sa muku. Sai ga mutane sun gudu. To ya za mu yi? Tunda abun nan duk lissafi ne. Amma ina ma mutane albishir cewa duk da cewa a asara muke yi, a wannan tsare-tsare da muke zuwa da su yanzu, in dai mun samu yanda muke so, duk za mu so kayan aiki, su transformomin ma, su waya ma, za mu zo mu sayi mu aje, kuma in sun lalace za mu je mu gyara, in ya so su mutanen su ɓace mana.
Na'am, daga ƙarshe me za ka faɗa ma al'umma dangane da gudanarwar ku?
To gudanarwar mu, mutane kamar yadda suke ba mu haɗin kai. Mun samu, yanzu na samu ɗan uwana ya zo, Abdulwahab. Wanda shi zai riƙe mana ɓangaren arewa na Zamfara. Haka muna da ɗan uwa wanda shi zai riƙe mana ɓangaren yamma.
Yamma, na'am.
To ina so a duk inda mutanen mu suke, kwastomomin mu, abokanan hulɗar mu, su ba mu haɗin kai.
Na'am.
Mu ba faɗace-faɗace da suke faruwa a wajen gudanar da aikin mu, dan Allah su daina faruwa.
Na'am.
Ba sai an yi faɗa ba.
Wato a kai ƙorafi.
A kai ƙorafi.
A rubuce.
A rubuce. In dai ka kawo mana ƙorafi a rubuce, insha Allahu za mu bi ma haƙƙinka daidai yadda ya kamata.
Na'am.
Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in gaya ma mutanenmu, musamman waɗanda suke samun wuta daga wannan outlet ɗin na Gusau, cewa daga 29 ga wannan watan Transmission Company of Nigeria suna da wani maintenance da za su fara.
Gyare-gyare.
Gyare-gyare wanda zai dinga ɗaukar su kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. Amma da mun so mu yi resisting saboda yanayin kwastomominmu, amma sun mana alkawarin cewa duk lokacin da aka gama gyaran nan ƙarfe 5 za mu ɗauki full load.
Kowa zai samu wuta.
Kowa zai samu har zuwa wannan. Shine dalilin da ya sa muka abin nan. So mutane da Allah za su ga wani ɗan canji, amma su haƙura da shi har zuwa lokacin daga 29 ga wata zuwa, ina ganin a wani za 29 ga wata, wata guda ɗaya.
To masha Allah, Abdulrahman, me zaka ce masaurare, musamman kai da kake bako a nan?
To a gaskiya abu ɗaya ne zuwa biyu. Al'umma su yi ƙoƙari da Allah, in an rubuto musu kuɗi na wuta, su yi ƙoƙari su rinƙa biyan kuɗin wuta, saboda sai kuɗin nan, sai wutan nan ta zo sannan muke iya biya musu buƙatar su yadda ya kamata.
To masha Allah, Muhammad Abba, jami'in hulɗa da jama'a, sai ka rufe muna.
Abin da nake son gaya wa al'umma, da Allah ku yi min haƙuri. Akwai abin da masu gidana suka faɗi na maganin wuta da wani da baka ansa ba. Ya kamata su fahimci cewa ba mu kaɗai ba ne. Akwai, kamar yadda ya faɗi, generation, akwai transmission. Duk wani fault da ya faru a wurin ba za mu samu wuta ba. Yawanci sai a ɗaura laifin mu aka ya kamata su
To amma kai jami'in hulɗa da jama'a, kuna sanar da al'umma a kafafen yaɗa labarai?
Yawa, muna faɗan muna da yawa.
Ƙwarai kuwa. Ai shi kan shi GM ɗin gidan nan da kai da kake jami'in ɗin gidan nan, kana cikin wani forum namu wanda muke idan abu ya faru muke isarwa. Kuma mun tabbatar da kuna ɗaukar shi kuma kuna ma mutane jawabi.
To, masha
Sannan muna da other platform da muke sanar da abubuwa makamantan wannan.
To muna godiya, a lokaci ba a isa, amma dai insha Allah muna fatar da wannan al'umma sun faɗaku kuma za a fahimci juna. A madadin su baƙin namu na yau, wato Mustapha Gago, area manager na Zamfara ta Tsakiya, da kuma Abdulwahab Suleiman, area manager na Zamfara ta Arewa, sai Muhammad Abba Muhammad, jami'in hulɗa da jama'a, muna muku fatan alheri a madadin su da kuma wanda ya sada ni da ku, Habib Muhammad Bukuyum, Aminu Garo Gusau ke muku fatan alheri, sai wani lokaci kuma idan sun sake shigowa.